Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka na koma. Duk wani shirye-shirye 'yan gida kawai ke yin shi, mama ma sam bata wani damu da ta min gyara ba. Babu abin da take ban na sha ballantana gyaran fata. Yau muna ranar Alhamis, wacce ita ce jajiberin ranar tarewata. Anty Maimuna tun safe ta zo ta shafa min duka a dukkan jikina, haka ta dinga haɗa min kayan gyaran fata. Ina wanka ina wankewa za ta yi min wani. Tuni na yi fresh na yi kyau, da na dubi kaina a madubi sai da na ji takaicin ina ma gidan Fahad ne za a kai ni ba na Ali ba. Wuraren ƙarfe 5 na maraice duk ƙawayena suka hallara a gidanmu, don sai yau ne kawai za su yi reunion su da abokan ango. Wanda a bakin Anty Maimuna ne nake samun labarin shi ma zai shigo gari. Ina nan zaune cikin dangin mama da suka zo tun daga Agadez, sai ga ya Mustapha ya shigo. Gaishe su yayi kafin ya mayar da hankalinsa kaina ya ce, "Ki fita zuwa lambu. Ali na son ganin ki." Kai kawai na jinjina masa, amma ban da niyyar miƙewa. Tun da aka kawo lefe ba mu yi magana da shi ba. Dan ya Mubashir ya ƙi ban wayata, hasali ma ya bar barin hanyar mu ta haɗa. Ya bar bari ma hanya ta haɗa mu. Da na sanar da mama kuma ta yi kamar bata ji ba, dole na bar shi da ita. "Ke, ba magana nake miki ba?" Ya Mustapha ya daka min tsawa, da sauri na miƙe ina gyara zaman sari na da ke barazanar kwancewa, na nufi ƙofa da sauri. Ina ƙoƙarin bin hanyar da za ta kai ni lambu na kai masa karo. Na yi baya zan faɗi, ya jawo ni na faɗa kan ƙirjinsa. Iya ƙamshin jikinsa kawai na ji na fahimci wane ne. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, na ce, "Ya Mubashir, shi ne kake fushi da ƙanwarka a lokacin da ta fi buƙatar ka? Kai fa malamina ne, babu abin da ka koya min dangane da zaman aure, ko da yake ba son shi nake yi ba." Na ida furucin ina mai ɗan ja da baya, don na ji tun ɗazun yake kiciniyar raba ni da jikinsa. Cikin idonsa na kalla wanda suka yi zurfi suka faɗa. Ya motsa baki da ƙyar ya ce, "Mijinki na jiranki." Sai kuma ya kauce ya bar ni nan tsaye. Ban gusa ba sai da ya ɓace wa ganina, juyowar da zan yi na ga Ali tsaye cikin kakin soja. Ya harɗe hannuwansa, a tunanina ko ya gan ni a jikin Mubashir ne, sai na ji kunya na sunne kai. "Amarya babu lalle?" Na ji muryarsa daga sama. Na ɗago na dube shi, sai ya sakar min murmushi ya ce, "Kin yi kyau masha Allah. Ganin ki kawai ya sa na ji duk fushin da nake yi da ke ya ɓace." Sai ya zo kuma ya hugging ɗina yana son sumbata ta, na kauce. Ai kuwa ya riƙe ni gam. Ganin in na yi wasa hakan zai mun, kawai na ɓoye fuskata cikin ƙirjinsa ina ce masa ban so, ban so. Bai kula ni ba, sai kuma na ji wani sabon salon hannunsa kan fatar cikina. Kuka na fashe masa da shi, sai ya sake ni. "Ina wayarki? Kullum ina kiran ki ba kya ɗagawa." Ya tambaye ni, na turo bakina na ce tana hannun shi. Wa? Ya Mubashir. Mubashir ɗin ne ya koma Mubshar? Na gyaɗa masa kai ya ce, "Ok, koma ciki, zan fita waje suna jira na." Har yanzu ba su tafi ba? I, amma an kama wurin da za su tattauna. Abin da aka tsayar kenan, sai su faɗa miki. Na jinjina kai kawai, sai da ya kawo ni har bakin ƙofar shiga falo sannan ya fice. Abin mamaki, Mubashir na tarar a zaune cikin dangina sai jansa suke da hira. Duk da alamu sun nuna shi fa ya matsu ya tafi. Muka haɗa ido da shi, na ga yana ƙare min kallo, can kuma ya miƙe ya fice, na bi shi da kallo. Ina juyowa kuma muka haɗa ido da mama. Ɗakina na wuce na bar gun. Na ma rasa abin da ke damuna. Sai can cikin dare ƙawayena suka dawo da uban kaya niƙi-niƙi. Dogayen riguna ne iri ɗaya duk suka sayo. Iwa waɗanda za su saka a gobe kan amarya. Kuɗin da aka ba su suka nuna min, Ramla ce babbar ƙawa, wannan ya saka komai yana hannunta. A can ɓangaren Mubashir kuwa, shi dai haka yake jin ahalin mama tamkar danginsa. Yanayin yadda suka ja shi a jiki kamar sun san shi. Kuma suka nuna masa soyayya ƙarara.
Ya lumshe ido a karo na barkatai yana ƙara shaƙar ƙamshin Sharifa da har yanzu bai bar jikinsa ba. Yana nan zaune saƙo ya shigo wayarta. Ya duba ya gani, hankalin shi ya tashi ganin lambar Fahad ce. Bashar har rawa yake yi lokacin da ya karanta saƙon. A zuciye ya fara neman layin Fahad ɗin. Yana ɗagawa ya fara mayar masa da martani. In ka fasa zuwa sace ta daga tsaye uwarka ta haife ka. Zo ka ɗauke ta tun yau ba sai gobe ba. Ƙit ya kashe kiran, kwanyarsa na mugun sarawa. Wato ya fahimci muddin budurwa ta yi rashin dace da saurayin albarka, to tabbas rayuwarta na cikin kwata. A daren sam bai rintsa ba, da zulumi biyu ya kwana, ya rasa wacce yake so, ga kuma wani banza na son jefa ta cikin matsala. Washegari tun asuba ake ta hidima, Mubashir yana dai dauriya ne amma sam ya kasa nutsuwa. Sheikh ma ya zo saboda mahaifiyarsa Mami da ta matsa har yanzu ba ta gansa ba. Mama ta sanar da ita Mubashir ɗan Sheikh ne, amma ko kaɗan ba ta yi kuskuren shaida mata wai yana son Sharifa ba, so take abin kar ya yi nisa. Musamman da ta hango mugun son Mubashir a idonta, kasancewar shi ne ɗa tilo a gun Sheikh. Iyayen ango sun zo domin ƙara jaddada godiya. Ambaton sunan Ali kawai ana jona shi da na Sharifa tafasa zuciyar Mubashir yake. A hankali ya matsa kusa da Sheikh ya ce, "Daddy, yanzun za a iya samun jirgin da zai tashi?" Bai ba shi amsa ba, sai kawai jansa da ya yi suka nufi mota. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya wa Mubashir ɗin ba. Direba ne ke jansu, su kuma suna baya. Ya lumshe ido yana hango fuskar Sharifa wacce ta sha ado da kayan kwalliya na zinare tamkar wata matar Indiya. Waya Sheikh ke yi amma bai tsinci komai a ciki ba. Ya dai ji mota ta tsaya, sai ya ga suna cikin filin jirgi. Dama komai na cikin mota tun daga fasfo har tiket Mubashir ya yi tunanin shi ɗaya zai tafi. Sai da aka zo shiga jirgi ne ya ga Sheikh ma ashe zai bi shi. A wannan gaɓar ne yake jin wata irin soyayya da ƙaunar Sheikh na ƙara huda ɓargon jikinsa. Ya sa hannunsa cikin nasa ya ce, "Na gode sosai Daddy. Ka bani kulawa wacce ko mahaifina ne kai sai haka." Murmushi kawai Sheikh ya gudun kar ya buɗe baki zuciyar shi ta rufe. Daga nan cikin jirgin Bashir ya rubuta wa Ali text kamar haka. Ina taya ka murnar mallakar kadara mafi daraja a duniyata. Don Allah ka riƙe Ifa amana, kar ka cutar da ita, sannan ka jona mata tsaro na musamman na yadda Fahad ba zai ƙara shiga rayuwarta ba. Ka kula sosai. Ya yi iƙirarin zai sace ta a yau wurin kai amarya. Wannan dalilin ne ya sa ma na ƙi ba ta wayarta. Da ya aika saƙon sai ya nuna masa ya ƙi zuwa, hasali ma layin ya sauka sai alamar jirgi. A zuci ya ce, ashe har yanzu baƙauye ne ni, wato in ana cikin jirgi sauke komai yake yi. Sai kuma ya miƙe zai fita, Sheikh ya tsayar da shi, ina za ka je? Zan tura saƙo mai mahimmanci ne. Ya ba shi amsa tare da fita, sai da ya tabbatar saƙon ya tafi sannan ya koma ciki. Sharifa, dukkan amare suna farin ciki ne a irin wannan babbar rana wacce 'yan magana kan kira ranar farin ciki. Sai dai ni akasin haka ne a wurina. Baƙin ciki, tsoro da fargaba sun yi wa zuciyata ƙawanya. Duk hidimar biki da ake yi sam ba ta gabana. Lokacin da aka fitar da ni domin gaishe da iyayen Ali, ji na yi kamar na zage su ko ƙila Allah ya sa ya sake ni. A ɗan nesa da ni na hango fuskar Mubashir wacce ba sai an faɗa ba. Kana gani ka san bai cikin farin ciki. Da tunanin me ke damunsa na wuni, ana tsaka da cin biki kuma labari ya riske mu wai ya tafi Misira wurin karatu, babu sallama ba komai. Da dare aka shirya ni kamar kowacce amarya bayan na sha nasiha. Ƙanwar mama da kuma wasu daga cikin dangin Papa suka ja ni zuwa waje. Yadda aka baza sojoji ta ko'ina kai ka ce juyin mulki ne za a yi. Ina kuka ina ƙari aka shigar da ni motar. Aka ce ko an yaudari kowa banda zuciyar da ta kamu da soyayya. A hankali na soma buɗe mayafin da ya rufe min fuska saboda ƙamshin turaren Fahad da na ji ya cika motar. Amma sai dai sam ba shi ne a mazaunin direban ba. Ƙofofin hancina na buɗe ina shaƙo ƙamshi. Tabbas dai nasa ne. A zuci na soma magana.
Allah sarki masoyina, yau zan tafi gidan wani wanda ba kai ba. Lamarin da bai taɓa zo min ko a mafarki ba, ballantana na yi tunanin haka. Fahad, ka cutar da mu, duk laifinka ne ya sa hakan ta faru. Kai kuma Ali, tsakanina da kai Allah ya isa, ka raba ni da farin cikina. Sai na fashe da kuka. A haka dai aka miƙa ni gidana da ke can unguwar Plateau. Irin uwar dukiyar da Papa ya zuba min, kai ka ce 'yar minista ce ni. Amma sam duk muninsu nake gani saboda ban auri wanda zuciyata ke so ba. Lokacin da kowa ya watse, ƙarfe 3n dare ta gota, irin rakiyar nan da ake yi wa ango sam Ali bai same ta ba, shi ɗaya kawai ya zo. Duk yadda yake ƙoƙarin ɓoye damuwarsa, sai da na san akwai matsala. Ban tambaye shi ba, na dai bi umarninsa ne na je na yi alwala. Bayan ya ja mu sallah ya gabatar da abin da ya shigo da shi, da hannunsa yake bani. Kuma sai imagination nake in irin gani ga Fahad a gabana. Wannan ya saka na saki jiki, na ci na ƙoshi, muka sha madara. Wani salon soyayya irin na Fahad da Ali ke yi min ya ƙara shagaltar da ni. Na ji na yarda kawai da Fahad nake tare. Ban dawo hayyacina ba sai da na ji yana ƙoƙarin raba ni da budurcina. A'a Had, ban so. Kar ka yi wannan. Na faɗa ina jan numfashi. Ali ya kunna ƙwan fitilar da tun farkon hawan mu gado ya kashe ta. Tsoro ne ya kama ni ganin yadda ya ɓata zanin gadon da ke shimfiɗe. Ake kamar ma ya ji daɗin haka. Na dire daga kan bed na wuce toilet, shower na sakar wa kaina. Ina jin sanyin ruwa na ratsa ni. A can ɓangaren Ali kuwa, lokacin da ya niyyar kusantar Sharifa, ji ya duk wani desire ɗinsa ya taho gaba ɗaya. Kafin ƙyaftawar ido, in ya ce bai ji daɗi ba to ya yi ƙarya, amma sosai ya yi mamakin yadda ko shigarta bai yi ba amma har ya zamana ya ji haka. Ya ɗan ja ajiyar zuciya, a fili ya furta, ƙila don ita matar aurena ce ba kamar sauran matan ba. Sai kuma ya saki murmushi ya sauka ya cire zanin ya shiga toilet. Da sauri na juyo jin an buɗe ƙofa, jikina na soma rufewa ina kallon sa. Ali kuwa ji ya kamar numfashinsa zai ɗauke ganin ainihin surar Sharifa a cikin ƙwan lantarki. Ɗazu ma ya kashe ne saboda kar ta yi zargin ko ya san mace kafin ita. Wani irin muguwar buƙatuwa ce ya ji tana bijiro masa haɗi da game duk ilahirin jikinsa, sai dai kash, yana isa kusa da ita ya ji wani irin sanyi ya rufe shi. Tun da na ga Ali na nufo ni na rintse ido tsit, hakan ya sa na buɗe ido. Gabana ya faɗi ganin mugun al'amari. Ban gama ma fita daga wancan mamakin ba kuma yanzun ga wani ya ƙara shayar da ni. A zuci na ce ko dai bai da lafiya ne. Sai kuma kawai na jawo towel na ɗaura tare da ficewa. Ai kuwa wannan karan ya ji tsoro sosai. Sai ya fara tunanin kar dai a ce cikin matan da yake holewa da su ne wata ta yi masa asiri. Amma kuma sai wata zuciyar ta rarrashe shi ta ce masa ta yiwu dai don Sharifa matarka ce ta sunna, ka ƙara gwadawa ka gani. A haka dai ya yi wanka ya jefa zanin gadon a mashin ya wanke. Tunda na fito na rataye doguwar riga na haye doguwar kujerar da ke nan gefen gado sai bacci. Ina tsaka da hutawa ya tashe ni lokacin sallar asuba ya yi. Haka na miƙe na je na yi alwala na zo na gabatar. Sanyin AC na ƙara sannan na haye bed wanda na ga tuni Ali ya sake masa shimfiɗa. Yadda ya zo ya wani jawo ni ƙirjinsa ya sa na buɗe ido tarai. Kamar wani tsohon maye haka ya dinga bibiyata. Wannan karin da ya yi yunƙurin kusanta ta sai jini ya ɓalle min, a dole ya haƙura. Cikin jin haushi na wuce toilet na haɗa ruwan zafi na gasa jikina. Abin mamaki jinin ya ɗauke. Ina fitowa na shirya cikin riga da zani na atamfa na fito falo. Ina ta tunani iri-iri. Ina nan na ji ana buga ƙofa, na je na buɗe, Ramla ce tsaye hannunta riƙe da basket. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, na zo ɗaukar zanin gado ne. Na ƙyalƙyale da dariya na ce, ango ya wanke abinsa, sai in ni za ki gasa. Ita ma dariyar ta yi tana mai shigowa ta ce, inda an karɓe budurcin ai ba zan gan ki a nan ba. Me kika kawo mana ne? Ni ma ban sani ba, mama dai ta ce na zo na kawo, kin san a can na kwana. Ok, buɗe ki zuba mana, bari na kira Alin. Ke fa baki da mutunci, da sunansa za ki kira shi? Ko Fahad ai ɗan guntule sunan ne na yi. Ina faɗar haka fuskar Ramla ta canza kafin ta ce hmm.
Ai jiya ya sha na jaki tunda taurin kansa ya yi yawa. Ban gane ba. Ina fa za ki gane? Jiya kina ta kuka, ai ba za ki iya sanin abin da ya faru ba. Duk fa uban sojojin nan haka Fahad ya ratsa ya shiga motar da za ta ɗauke ki. Wai sace ki zai yi don ƙarfin hali har da saka kakin soja. Ko gidan uban wa ya same su oho. Tunda ta fara zuba na kafe ta da ido, saitin zuciyata na dafe da nake jin yana tsarga min. Idona kuwa tuni sun fara tsiyaya. Sama-sama nake jin muryar Ali yana bambami yana cewa, wa ya ce Ramla ta sanar da ni? Da na buɗe ido ne na ji ni tsundum cikin ruwa, sai na fahimci ashe suma na yi. Fashewa na yi da kuka haɗi da ɗora borin sai an kai ni gun Fahad. Cikin zuciya irin tasu ta sojoji Ali ya ce, wane Fahad ɗin? Ba ki da hankali ne? Ina matsayin mijinki shine za ki kira min sunan wani banza? Idona sun rufe har ban san lokacin da na ce wallahi Had ba banza ba ne shi ɗin, saurayina ne. Kuma shi nake so. Ban dire zancen ba Ali ya zuba min yatsunsa biyar har sai da na ga taurari suna gilma min. Ya sa kai ya fita, ni ma na miƙe na take masa baya na buɗe murya sosai na ce, don Allah kar ku cutar da shi. Ba laifinsa ba ne, laifin son da yake min ne. Cak Ali ya tsaya tare da juyowa. A hankali kuma na ga ya soma takowa ya zo gare ni. Kina son na bar shi ya tafi? Kar a sake dukansa? Ya tambaye ni, na gyaɗa masa kai ya ce okay, je ki sako hijabinki. Ban Musa ba na koma ɗaki har tuntuɓe nake yi na je na ɗauko. Ko ta kan Ramla ban bi ba wacce ke faman goge ɗaki. A mota Ali ya ɗauke ni bayan sharara gudu da muke muka isa kamfani ɗinsu. Ina biye da shi har muka isa wani fat mai duhu. Da fitilar wayarsa ya haska nan na hango Fahad yashi a ƙasa yana fitar da numfashi da ƙyar. In aka ce ya sha duka to mai sauƙi ne, sai dai kirɓar gumba. Taku ɗaya kawai na yi Ali ya riƙe ni ya ce zan sa a bar shi ya yi tafiyarsa, amma ki sani ko ke ko shi duk wanda ya sake tunanin ɗayanku zan sa a yi masa dukan da ko uwar da ta haife shi ba za ta gane shi ba. Ina kuka ina ƙari haka nake kallon yadda ƙananan sojawa ke yi wa Fahad wanka da ruwa, sai jan rai yake yi. Da ƙyar ya iya tashi yana ta faman gwale ido. Ali ya kunna. Ɗakin ya gauraye da haske, muna haɗa ido ya rarrafo ya kama ƙafafuna. Ban san lokacin da na zube a kan gwiwoyina ba. Ina shirin jawo Fahad jikina Ali ya wani cira ni sama kafin ya soma tafiya da mu da ƙarfi. Waiwayen Fahad nake wanda yake ta kallo na da kumburarrun idonsa wa'inda suka kusa rufewa saboda uban dukan da ya sha. Sai a bakin mota Ali ya dire ni. Da kansa ya shigar da ni ciki ina ta kuka, a haka muka koma gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.